Wannan shi ake kira da a reality global ho kenan. Wanda bai sani ba, a yau ne ranar Laraba a 3 ga watan Septemba nan da muke ciki shekarar 2025 aka gudanar da ranar a murnar zagayowar shekarar cin nasarar ƙasar China a yaƙin duniya na biyu, inda wannan shekarar ne suke cika shekara 80 kenan da cin nasara a yaƙin duniya na biyu. Sun ci nasara ne ko kuma sun ci galaba akan ƙungiyar Nazi ɓangaren Germany ko tare da cin nasara akan ƙasar Japan. Wannan shine shekara 80 kenan da faruwar haka. So amma ba wannan ne ya fi jan hankalin mutane ba. Menene abin da ya fi jan hankalin duniya? Shine haɗuwar a wasu manya-manyan shugabannin duniya uku ko huɗu da aka gani a gurin taron, wanda haɗuwarsu tana ɗan yin wahala, amma a wannan karan sai gashi sun haɗu. Wayannan shugabanni dai su ne wanda irin ƙasashen Turai da ƙasashen yammacin duniya suke musu wani kallo, sakamakon suna mulki ne irin na kwaminisanci, ba mulki ne suke yi irin na kamar demokuraɗiyya ko kuma tenuwa tenuwa ba. So wannan shine abin da ya ke jan hankalin duniya, ake ganin cewa anya wani abu ba yana shirin faruwa ba, in ma dai ya kasance zai kawo alkhairi da duniya ko kuma ya kasance zai kawo akasin haka, kamar yadda irin ƙasashen Turai da ƙasashen yammacin duniya suke kalla. Wayannan shugabanni da suka haɗu a babban birnin a ƙasar China, wato a Beijing, inda nan ne aka gudanar da wannan taro, shine sun haɗa da shugaban ƙasar a Rasha Vladimir Putin, da kuma shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong Un, da kuma uwa uba mai masaukin baki shi Xi Jinping din kenan, shugaban ƙasar China. Amma wannan taro ya samu halartar manya-manyan mutane daga ƙasashen duniya da kuma a ɓangarori dai na siyasa da wani abu makamancin haka. So amma wa'annan hudun ko kuma uku su ne suka fi jan hankali: shugaban ƙasar China, shugaban ƙasar Russia, shugaban ƙasar North Korea, bugu da ƙari da Prime Minister na a ƙasar Iran kenan. So a ɓangaren Afirka ma an samu wasu ƙasashe ko kuma shugabannin ƙasashe da suka halatta kamar DRC Congo da kuma a ƙasar Zimbabwe. So amma ku ya kuke kallon wannan al'amari? Kuna kallon wannan al'amari, haɗuwar wayannan jigajigan manyan shugabannin duniyan zai haddasar da ko kuma zai haifarwa da duniya alkhairi ne, ko kuma kuna ganin akasin hakan zai haifar mata? Tunda mutane suna ganin cewa menene a manufar wannan haɗuwar? Manufar wannan haɗuwar, wasu suna ganin cewa sun haɗu ne domin su nuna wa duniya ƙarfinsu da kuma izzarsu da ƙarfin makamansu, bugu da ƙari kuma da ƙarfin partnership. Menene ƙarfin partnership? Ƙarfin dangantaka ko kuma abota. Babban abin da kuma ya ƙara jan hankalin mutane shine yadda aka ga shugaban ƙasan Koriya ta Arewa a Kim Jong Un ya ziyarci ƙasar ta China a cikin jirgin ƙasa, ba kamar yadda aka saba ganin a shugabannin duniya in za su yi tafiye-tafiye ko wani guri mai muhimmanci suna ziyartar gurin ne a jirgin sama ba. So amma ku ya kuka ga wannan salo na a shugaban ƙasan a Koriya ta Arewa? Kuna ganin cewa yadda da kai ne ko kuma wani abu ne makamancin haka? Wannan ya nuna yanayin a ƙarfin dangantaka tsakanin Beijing, Pyongyang, a Tehran da kuma Moscow, sakamakon yadda shugabannin suke da alaka a junansu.